Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kamar Su Ce Ɗaya, kashi na 34. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kwanansu 5 suka yi za su tafi, Malam ya ce za su biyo bayansu, amma tunda za su je Saudiya da mutanen ƙauye zai zauna sai sun je sun dawo sai su taho Abuja shi da Umma. Salma ta ce suna dawowa ma za ta yi musu bukin ɗin jirgi su da Abuja. Salma takaicinta su Affa sun ki gane gaskiya, ta so a ce su ne aka fara yi wa haka, su ma su ji daɗi sanadiyar riƙe ta da suka yi, amma ina sai ta yi tunanin ƙara komawa sai ta fasa kawai saboda ta san zai wahala masu yarda da ita. Akan ‘yan uwan mahaifinta ta rasa mai ta musu da ba sa ƙaunarta ita, amma tana addu'a Allah ya ganar da su. Kwana suna yin 5 a ƙauyen nan sai da suka gama sai ta komai, sannan suka nemo Zainura da ƙyar suka ce ta zo su tafi Abuja. Kafin su momi su fito sai da ta tambayi Irfana asiri ko yana son Zainura, ya ce sam shi ba soyayya suke ba, kawai da ya ƙawarsa ce. Tasu ce ta zo ɗaya ba so ba ne ba. Momi ta ce shi kenan, amma ta so a ce son ta yake da sai a yi wa iyayenta magana tun kafin su bar ƙauyen a tsayar da magana, amma ya ce ba soyayya ba ce. Jamila suna jikin motocinsu suna ban kwana. Zainura ta ce, sababbin ƙawayena na Abuja sun ce na gaishe ku. Zainab ta ce Allah ki ce wallahi. Zainura ta ce da gaske nake. Jamila ta ce ai ke ce I'm serious ɗin dalla malama muke maka sani. Zainura ta ce da gaske sun ce na gaishe ku. Zarau ta ce dan manzon Allah. Zainura ta ce kullum na yi ta ba su labarin ku. Barira ta ce ki ce yasin. Zainura ta ce to kar ku yarda ɗin aikin banza. Ai ba ku ga tafiyarsu ba. Tab kamar ba za su taka ƙasa ba haka suke tafiya. Jamila ta yi dariya tare da cewa ko dai tausayin ƙasar suke ji ne. Zainura ta ce na san ma 'yan iska ne kawai. Zainab ta ce cap ai take ta take wallahi take ta nake yi dub dub har girgiza nake a kan ƙasa wallahi. To haka kawai ranar da aka binne ni fa sai ta matse ni, ai gwara na more ta nima. Kune bai dinga dariya wai har girgiza take a kan ƙasa. Zainura ta shanya hannu ta sankale shi kun ga yanda suke yi. ‘Yan bantan uba ta fara yanga tana shan ƙamshi tana taku ɗaiɗai. ‘Yan matan suka dinga shewa. Zara'u ta ce amma ‘yan birni an yi ‘yan ƙwal uba wallahi wannan ai iskanci ne kawai ya ma kamata to uba menene haka. Zainura ta ce ke ai hakan ne ke ai idan kika tafi kina tafiya wallahi cewa za a yi tashe kike yi gaba ɗaya baki ga yadda suke ba sai ki ci uban kwalliya a malam ni ma yanzu na fara koya so nake na zama star a can. Ramatu ta ce ke Zainura ki rufa kanki asiri kar ki koyi iskanci. Zainura ta ce na nawa kuma ai ni komai ba a bari na a baya in dai harkar gayu ce tsaya ku je Salma ta zo a tambaye ta. Salma na zuwa za ta shiga mota Zainura ta ce Salma dan Allah ya batun iya yi da yanga a birni ake kin iya dama. Barira ta ce ai Salma dama ita girman birni ce. Zainura ta ce in ji ubanwa to billahi lazi ba tonan silili ba. Salma kar ki jawo shi na faɗa. Salma ta ce wala in kika faɗa sai na faɗa wa Na'im. Zainura ta dariya ta ce ke ya kewa kwarjini har zai miki faɗa ki ji. To alƙur'an sai na faɗa. Salma ƙauyen su fa bai fi gida 8 ba ya sun gwara mu sau 1000 a birni muke. Salma bukar 'yar Fulani ne duk ko katanga babu sai ta kara. Idan kun ga garin ko bacci ba za ku iya yi ba. Jamila ta buga uban tsalle ta ja gefe tare da riƙe gefe wai ta firgita da labarin Zainura ta sheƙe da dariya. Sunan an ƙure ta wallahi to a ina kika yi wayo haka? A ina kika waye haka? Salma ta dariya tare da cewa wallahi Zainura sai na miki rashin mutunci gida 8 ba kika ce. Zainura ta ce sorry to gida 1000 na manta. Momi ta ce wannan an yi ‘yar jarirar yarinya ba sirri. Zainura ta ce ai ita take ta mana wani iyayi ba ta faɗa mana ba tun farko.
Amma iyayenta a birni suke, Maiduguri, amma asalinsu 'yan Nijar ne, shi yasa suke su ma kamar Larabawa. Amma Allah Barira, ku daina ganin wani kimar Salma, ashe ma duk mun girme ta da wajen wata 5. Ai na ga takardar haihuwarta, Yasin yarinya ce muke wani daraja ta. Salma ta ce, don Allah mu tafi mu bar banza a nan. Ta yi ta tone-tonenta. Sai lokacin Zainura suka yi sallama, ta shiga mota suka tafi airport. Yau a kusa da Irfan take, Na'im kusa da Salma, Hunaif yana gaba, Momi motarsu daban. Malam da Umma har airport suka raka su a motar Malam. Irfan suna hira da Zainura ya ce, ai gwarin ma da ta zo aka koma, tunda kika zo ganin ki ba a yi. Zainura ta ce, kai ya siyi kawuna, wallahi busy ba time, ina ta zumunci. Shi dariya ma take bashi kamar wata babba idan tana magana. Na'im ne ya ce Salma hijab za ta sa saboda a mota ko jirgi zai ɗan dinga zira hannunsa yana wasa da ita. Ba tare da kowa ya sani ba, suna mota ta kusa jikinsa yana ta taɓa-taɓansa a jikinta. Salma in ta ji daɗi sai ta ɗan kudindine cikin hijabin tana jin sanyi, sai ta dinga fakewa da shigewa jikin Na'im wai sanyi take ji. Irfan kuwa gaba ɗaya aka har AC ya sa aka kashe, amma ta ki daina ji. Zainura ta gane me suke yi, kunya ta kama ta har da baccin ƙarya. Wai Salma tana sa ta kunya, ko uban waye san me suke yi oho, amma wai haka kawai dan ta ga Salma na lumewa a jikin Na'im sai ta ji kunya wai. Zainura ta ji ita ma ina ma a ce Irfan suke haka, su ma da ta ji daɗi wallahi. Nan Zainura ta faɗa tunanin iskanci, ita ma jikinta ya mutu gaba ɗaya. Firgi ta da normal sai ji suka yi ta ce, ba na soma, ba na soma, me zan ci da shi, Allah ya kiyaye. Sun san Zainura uwar shirme sai suka share ta, ta ci gaba da tunaninta. Irfan ya leƙa fuskarta tare da cewa lafiya. Zainura ta girgiza kai tare da cewa wani abu na tuna. Wayarta ta ɗauka tare da tura Salma text cewar don uwarki kin tayar da hankalin marasa aure. Ni na gane me kike sa mijinki yana miki. Salma tana gani ta karanta sai ta nutsu ta zame jikinta an gano ta. Su kuwa su Irfan hankalinsu bai kai nan ba, san ban san ma me suke ba. Ta ƙara tura Salma text, dole ne wai sai kin kwanta a jikinsa, ki tashi mana, mu ba za ki dinga samu tunani ba. Sun sauka lafiya a birnin tarayya Abuja yayin da drivers da security suka zo ɗaukan su har zuwa gida. Kowa ya kule bedroom domin hutawa. Aisha ita kaɗai a ɗaki kamar mayya, ta ji daɗin dawowarsu ko da Na'im ya shiga duba ta zai mata allura sai kuka take yi Allah a buɗe taka. Na'im ya ce sam sai an gama komai, lokaci ya cika. Ta ci kuka har ta gaji, Momi har tausayin Aisha ta ji. Bayan kwana 2 Zainura son Irfan ya shige ta sosai, duk da cewa ba ta san so ba, amma ta ce za ta tambayi Salma ta ji ko cutar so ce ta kama ta. Kullum ta san lokacin da Irfan zai dawo ko zai fita, sai ta san yadda ta yi ta ɓuya ta kalle shi a ɓoye ba tare da ya sani ba. Yau ma da yamma ta ci kare an sha wanka an fito kamar kallo take, amma Irfan take so ta gani ta ji sanyi a ranta. Bata daɗe ba sai gashi ya shigo cikin shiga ta alfarma, ya sha light blue jeans da farar riga, ba ƙaramin kyau yayi ba, dama suna kama da Na'im sosai kamar me. Zainura ta kalle shi a sace ba tare da ta bari ya gane ita yake kallo ba. Irin kallon bai ishe ta ba. Ganin kwana 2 tun da suka dawo akan Momi ta ce ko yana son Zainura shine ya rage kula ta, sai gaisuwa take haɗa su. Ita ma da ta ga haka shine ta share shi, sai ta ga dama take gaishe shi ma. Yanzu ma ko sannu da zuwa bata masa ba ta ɗauke kai. Irfan ya yi mamaki yana jira ta kula shi ga ko kallo bai ishe ta ba ko bai yi kyau ba ne baya yau. Bedroom ya shiga ya kalli kansa ya ƙara fitowa ya wuce ta gaban Zainura, sai ma ta kalli TV tana dariya irin bata san an halarci Irfan a wajen ba. Ya shiga kicin ya fito ɗauke da kwano ƙarami mai kyau da fridge ciki yana sha da fork ya zauna kusa da Zainura. Still Zainura sai ma ta koma danna waya tana dariya. Kallon ta yi tare da cewa baki gani ba ne ba. Zainura ta ce na ganka mana, menene? Ta faɗa tana kallon wayarta.
To ki gaishe ni. Akan me zan gaishe ka? Irfan yana kallon gefen can daban ya ce, har tambaya kike, ko fa sani da zuwa baki min ba. Hunayf ne ya shigo ya ce, wow Zina, yau kin fi kullum kyau, nan gaba za ga zuƙeƙiya. Randa muka je gidan dada friend ɗin nan nawa ya ce wallahi yana son ki, zan haɗa ku idan ya miki baki gani ba. Idan ya miki shi kenan, kin ga komai da mace take so ya haɗa. Zainura ita Irfan take so amma ta danne ta ce to sai ya zo na gan shi mu saba, idan halinsa ya min shi kenan. Hunayf ya haura side nashi. Irfan ya gama kulewa shi ta ki kula shi tana kula Hunayf har wani saurayi zai mata. Kallonta ya ƙara yi amma ko kasa ba ta yi ba ya ce ba za ki min sannu da zuwan ba ko? Zainura ta sa headphone a kunnenta irin ya ji haushi ya miƙe tare da fuske headphone ɗin ya tsinka shi gutsi-gutsi ya watsar. Tsawa ya buga mata, nisa ki ne. Zainura ta firgita ba ta taɓa jin sa haka ba. Ya fi sauran haƙuri ba shiri ta ce sannu da zuwa, an da lafiya. Alhamdulillah, ya hanya, ya aiki? Tana sunkuyar da kai kamar wacce ta yi ƙarya. Ba kunya ya ce lafiya, ya gaba abinsa ya bar ta nan. Salma ce ta fito ta zauna tare da cewa Zainura, Irfan ya ce kin raina shi yanzu, wai kina kallon shi kin daina masa magana, gaba kike yi da shi. Gaba kike yi da shi. Zainura ta ce gaba kuma ɗan ɗan masu gida ni na isa, kawai dai na ga yana wani share ni ne shi yasa ni ma nake ka jan mutunci na. Ni kin san ban son raini, zan yi wasa da dariya amma da na ga za a raina ni zan canja. Wallahi haka nake. Ni da a ce tun farko ma na ga irin masu wulaƙancin nan ne harkar su ba zan shiga ba. Ni ban masa laifi ba, na ga yana wani ɗaure min fuska. Ko dan gidansa aka zo shi kenan kowane fat na iya bugawa. Salma ta ce to na ji, ai ba haka ake ba, ba za ki nuna ba mutunci ba gaba ɗaya. Ke da mutumin ki har sirri fa kuke yi ku kashe ku rufe, amma sai kuma ku dinga haka. Ki daina dan Allah dan Annabi, ko ba komai ya girme ki ya yanke ne. Zainura ta ce na ji, amma kin sani ba zan zauna yana sha min ƙamshi ina kula shi ba. Ke fa banza ce Zainura, anya kina da hankali kuwa? Zainura ta ce ya za a yi ki hankali ne Salma, na fa girme ki, to shine ba zan faɗa miki gaskiya ba don kin girme ni. Gaba ɗaya wata nawa kika bani da zaki dame ni? Salma idan Allah, idan kana son ganin mutum kullum kuma idan har ka gan shi ka ji daɗi yana ratsa ka yana burge ka, kana son kasancewa da shi, kana son jin ko muryarsa, idan ka gan shi gabanka na faɗuwa, baka da burin da ya wuce ka burge shi. Menene wannan nake ji? Salma ta yi murmushi ta ce so ya yi miki mugun kamu, kina buƙatar a kula da ke. Ya so ne ya miki babban kamu. Wane ne wannan kike son shi haka? Zainura ta ce wani ne a makarantar mu ya shiga raina, na rasa ya zan yi. Tab yaro ne, in zai aure ki ki canja shawara ma. Me za ki yi da ɗan makaranta? Zainura ta ce ai na ji ina son abuna ni haka. Salma ta ce to Allah ya taimaka. Zainura ta ce so fa so to fa so ya kama ni. Kai wannan tafi so sai ma ƙauna ya zama chronic disease. Bedroom ta koma ba ta yarda ba wai chemist ko asibiti za a duba ta za ta je. Amma me yasa ba za ta tambayi Salma ga Na'im babban doctor ba? Ta je ta samu Salma har bedroom. Mu je ki raka ni wajen mijinki likita, tambayoyi zan masa. Ke ba doctor ba, me kika sani? Salma ta yi dariya, mu je to, amma kin san ba likitan soyayya ba ne ko? Wai Salma me yasa kike min haka ne? Kamar ba kawarki ba. Suka tafi har falo Na'im, har falon Na'im. Zainura ta ga haɗuwa iya haɗuwa a faɗin Na'im. Na'im ta gaisar da fara'a ya amsa. Zainura ta ce, Salma faɗa masa ni dai ya min kwarjini yau. Salma ta kora wa Na'im bayani. Shi dariya ma abin ya bashi, amma sai ya ce to Zainura babbar cuta ce ta kama ki, sai kin sha allurai da ƙarin ruwa. Zainura ta ji allura ta ce yanzu soyayya za a yi wa allura, ya aka yi kika sani ke ba doctor ba? Ai har operation sai an yi miki. Gobe za a tafi da ke asibiti a feɗe miki ciki a cire cutar. Zainura ta ga ba sa wasa. Ta ga ba sa wasa da Na'im, ta san da gaske yake, feɗe ta za a yi, sai ta fara hawaye na kuka. Na'im ya ce, Salma raka ta wajen momi ki sanar mata a yi haɗin kwanciya na asibiti.
Zuciyar Zainura ta kamu da cuta, sai an yi aiki. Zainura ta ji da gaske ne fa, ta ƙara fashewa da kuka, ita ba za a fede ta ba. Salma sai dariya haukar Zainura take. Tun daga ranar Zainura ta shiga damuwa, za a yi mata aiki a fede ta. Momi ta ce, "Zainura, lafiya kuwa? Kwana biyu kin hana kanki sakewa, sai tunani kike." Zainura ta ce, "Ciwon zuciya ne ya kama ni, wai sai an feɗe ni, ji Na'im." Momi ta ce Na'im ɗin ne ya faɗa haka, ita ma sai ta yarda ta fara jimami. Ganin haka ya karya wa Zainura zuciya, ta dinga kuka kamar me. Momi ba haƙurin da bata ba Zainura ba, amma ta ƙi yin shiru. Daga ƙarshe ma ɗaki ta koma take ta kuka. Wani bai da Momi ta sanar masa ga abin da Na'im ya ce, sun ɗauka wani gwaje-gwaje aka yi wa Zainura. Shi ma ya firgita ya jajanta har da zuwa yi mata nasiha. Zainura ta ce, "Ashe ni mutuwa zan yi." Irfan bai san me ake ba Momi har da cewa kar a faɗa masa, zai fi kowa damuwa. Zainura ta sa abin a ranta, tana kwanciya sai ta yi mafarki an ce mata wani satin zaki mutu. Shikenan fa tana farkawa ta kasa cin komai. Bata faɗa kuwa ba, carbi ta ɗauka da Alƙur'ani ta kulle kanta tana ta istighfari. Kwana ɗaya shiru, kwana biyu shiru, uku shiru, har sati ya cika. Ranar da ta ji an ce za ta mutu sai ta hau saman gado ta kwanta tana ta salati, tana jira ta ga mala'ikun ɗaukar rai, amma shiru. Ta ce to kowai sai wani satin ake nufi, nan ma ta ci gaba da addini ba ji ba gani. Sati ya zo na biyu, ta ce to wataƙila a sati na uku ne ake nufi ko wata ɗaya kafin sati 3. Zainura ta rame sosai, an rasa gane mata komai. Kana magana sai wa'azi za ta fara irin ta sadu da ɗin nan. Irfan ya yi duk yadda zai yi ta dinga shiga harkarsa, amma bai sani ba Zainura ita kanta take za ta mutu. Mami ta gaji da halin Zainura take ciki, ta kira Na'im ta ce lallai a kawo takardun gwajin Zainura. Na'im ya dinga mamaki ya ce, "Wasa fa nake mata, wallahi ba ta da wata cuta, kawai shirme ta zo min da shi, shine na tsokane ta, amma ni ba ta da wani ciwo." Hunayf ya dinga dariya ya ce, "To wallahi ka ɗau haƙi, ga ta can ba ta ko cin abinci, ta rame sosai, ko fitowa ba ta yi, sai addini take, ta sadu da duniya." Shi kansa Na'im ya yi dariyar wannan shirme na Zainura, har bedroom ya same ta ya yi mamaki yadda ta zage. Ya sanar mata, "Baki da wata cuta wallahi, kawai dai dama alamar son wani ne ya kama ki." Nan Na'im ya zauna ya ganar da ita, ta ji wani sanyi a ranta, amma har yau akwai tunanin mafarkinta na za ta mutu ba. Sai lokacin Momi ta faɗawa Irfan, Irfan ya ce, "Kuma Momi kamar yara, a inda cutar ku zai faɗawa ba yarinya ba, ita kuma shine take ta damuwa, bari na je na fito da ita, Allah sarki zai kashe mana ita." Ya shiga hango Zainura saman sallaya ana ta jan carbi. Irfan ya ce, "Zina, har yau ba za ki kwantar da hankalinki ba, an ce miki mutuwa sallama take, haba 'yan matanmu." Zainura ta ce, "To duniyar nawa take, ai kowa na can ne, mu dai ku yi mana addu'a, ita duniya ba matabbata ba ce." Zainura ta fara wa'azin lahira, "To na ji, tashi mu je ki ci abinci." Ta ce ta ƙoshi. Ya ce, "Gobe akwai makaranta fa." Ta ce, "Ba zan je ba, me nake nema a duniya? Tashi mu je, ba na son surutu." A gaba ya sa tare dining ya dinga ɗora mata abinci sai da cikinta ya cika, sannan ya ce, "Mu je ki wanka." To ta ce, "Ai ɗazu na yi." Ya ce, "Wani za ki ƙara yi." Zainura ta ji ta sake sabon wanka ta shirya, wai amma ba za ta yi kwalliya ba. Ya shigo wajenta ya sa ta dole ta yi, ta sha kyau. Mu je to. Suka fito, har wata daliliyar motarsa ya buɗe mata ta shiga, shi ma ya shiga ya ja suka bar gidan. Suna tafiya bata ce komai ba. Ya ce, "Zina, akwai wani abu bayan cutar da Na'im ya ce?" Zainura ta fara kuka sosai. Irfan ya ji tausayinta sosai ya gangare gefe tare da gyara fakin. Hawayen ya kai hannu zai goge mata, ta matsar da fuskarta irin na haƙura da duniya, barka ya kama aikata saƙo. Na'im ya ja hannunsa cikin nata. Zainura ta fara ka ƙoƙarin fuske hannun nata tana astaghfirullah. Faɗin, "Me yake damunki? Faɗa min." Zainura ta ga fa ba ta da kamar Irfan, ta ce, "Tun ranar na yi mafarki an ce zan mutu wani satin, na yi ta jira shiru, gashi har an yi wata ɗaya shiru." Irfan ya danne dariyarsa ya shiga kwantarwa da Zainura hankali har ta yarda ta daina damuwa. Sai lokacin ta fara dariya ya ce, "Wai za ki kashe kanki ki jawo min masifa." Zainura ta shiru tare da cewa, son Irfan ne yake a zalzalarta, amma shi bai ma san tana yi ba.
Wajejen shaƙatawa ya kai ta haɗaɗɗu sun yi nishaɗi sosai, sun ji daɗi. Ta sha kallo, ta yi nishaɗi kasancewar Irfan yana kusa da ita, masoyinta, tuni ta daina tunanin wata mutuwa ma. Momi sun ji daɗin ganin Zainura ta dawo normal kamar da. Dr. Aliyu ya turo manyansa an kawo kuɗin auren Aisha tare da sa ranar biki nan da wata 3. Momi ta ce wa Irfan idan yana da wacce yake so ya kawo sai a yi bikin su tare da Aisha, ya ce a'a. A gaban kowa Momi ta masa maganar. Zainura bakin ciki kamar ya kashe ta, wato ma baya son ta, cikin dare har da kuka, Irfan baya son ta ashe. Tana tunanin zai iya son ta, ashe ba haka ba ne. Abokin Hunaif da ya damu yana ta bugawa Zainura waya akan ta bashi dama ya dinga zuwa zance kawai. Zainura ta ba Usman dama ba don taso ba. Ta ce ranar Asabar ta zo, ta yi kwalliyar ta nomar gaba ɗaya. Yau family suna falo suna ta hira. Zainura ta fito da takalminta cuge tana tako ɗaiɗai, ta karasa wajen Momi ta sanar mata, "Momi, na yi baƙo zan je." Momi ta ce ki ce mun yi siriki sai ki kai shi falon baƙi. Irfan ya miƙe da sauri ya ce, "Momi, bari na fita wajen abokaina, yanzu zan dawo." Ya waje. Yana fita ya bi ta ta ɗaya hanyar, ya riga Zainura zuwa ya kulle falon bakin. Ya ajiye tare da Zainura a hanya ta banza da shi, ya fusgo ta da ƙarfi tare da cewa, "Ki sallami wancan ɗan iskan, ba a zance a nan gidan." Zainura ta ce to ya za ta yi ta ji maganar ya ƙyale ta kawai, amma sai ya hango su hirarsu ma suke yi a jikin motar suna dariya, tana ta yi wa Usman murmushi. Irfan kamar ya haukace ya koma ciki, ya koma bedroom ya kwanta, ya dunkunkune, zazzaɓi ne ya rufe shi, zazzaɓin ma ba na wasa ba. Ta yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.